Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Akwai wani magana da nake so in yi, duk da ban so na tanka wannan kadiya ba, amma akwai wani abin da zan haska mana mai yiwuwa wannan zai iya zama sila na tonuwan asirin maƙaryaci, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana da Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake cewa, ya ce as-sabbu wa shatm, sai yake cewa bida'atul muflis wa hilatul ajiz. Idan kaga ana tattaunawa mutum na zagi yana cin mutunci, to alama ne da yake nuna fagen ilimi ya gaza. A fagen ilimi ya gaza. To idan har mutum ya gaza a fagen ilimi ta fuskan kawo hujjoji da zai iya kare abin da yake kai, to ƙarshe abin da yake komawa shine ya koma cin mutunci da zage-zage. Idan ka lura, bambancin jahili da malami shine tattauna mas'ala ta ilimi. Daga lokacin da mutumin da yake da'awan shi malami ne ya daina tattaunawa ta fuskan kawo ayoyi da hadisai, ya koma ɗaukan shaksiya ko kuma ya koma zage-zage da cin mutunci, da wannan shi yake nuna an kusa kai da'awarsa ƙarshe. Ku rubuta ku aji. Domin idan mutum yana da hujja, to wannan hujjojin za su hana ya ma dinga kallon wani abu, kullum ruwan hujjojin za a ji yana yi. Amma idan ka ga mutum ya koma cin mutunci, zage-zage da sunan wai martani, to alama ne da yake nuna duk hujjojin da ya tattara sun ƙare. To tunda duk hujjoji sun ƙare, me zai koma yi? Sai zagi. To shi yasa a barin tattauna wannan mas'alar da ya ce Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum yake cewa yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Kaga daga cikin abin da nake so ku gane, duk mai hankali dole yana buƙatan full ɗin wannan karatun kafin ya yi hukunci. Shi yasa na ce muku mutanen nan ba aiki suke da Alkur'ani ba. Idan da masussuka yana aiki da Alkur'ani, me ya kamata ya sai ya nemi full lecture din. Tunda duk martanin da muke wa masussuka ba mu taɓa yanke mai karatu ba. Mukan nemi full, wato ainihin mukan nemi cikakken karatun mu sa ba tare da mun tauye wani abu a ciki ba. To amma abin mamaki, sai shi ya ɗauko karatun Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya datse, ya kunna iya inda ya ce yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Yanzu idan kuka je shafinsa, abin da kullum yake tattauna kenan, karatun Kur'anin an daina, tafsirin ma ya daina. Yanzu wannan karatun da yake yana cikin tafsirin Kur'ani bil Qur'an. Yanzu a matsayinka na mai hankali, mai da'awar Kur'ani zalla, ina ka baro ayar da Allah ya ce wato wa qulu lin nasi husna, idan za ku yi magana ku faɗi magana da mai kyau? Ina ka baro magana da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ku kira mutane zuwa ga hanyar ubangijinku da hikima da kuma wa'azi mai kyau? Kai da kake da awanci a kai mabiyin Qur'ani ne, ina wa'azi mai kyau ana? Ka sifanta mutum da bunsuru bayan Allah ya ce wala qad karramna bani adama. Allah ya ce na karrama dan adam, sai ka sifanta wannan dan adam din da Allah ya karrama cikin Qur'ani kace bunsuru ne. Sannan ka yanko maganarsa. Ina so ku sani cewa duk mutumin da zai magana a yanko maganarsa, dole maganar nan zaka same ta kai ko magana Allah ce. Yanzu misali mu ɗauki ayar da Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din, sai Allah ya ce me? Fazalika allazi yad'ul yatim. Allah ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, sai ya ce me? Fawailul lil musallina. Ka ɗauki daidai fawailul lil musallina, daidai fawailul lil musallina, banan azaba ta tabbata ga masu sallah. Kaga duk wanda ya ji an ce banan azaba ta tabbata ga masu sallah, me zai faɗa maka? Zai nuna maka cewa idan aka tsaya iya nan, duk mai sallah fa dole ya bari, tunda an ce azaba ta tabbata gare ka, saboda an yanke magana, an yanke magana. To sai ka ce ka ƙara samu ji. Sai Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke wulaƙanta sallah. Kaga kenan ba duka masallata ba. Amma idan da zaka datse magana, to zaka juya tunanin mutane. Kai kana tunanin idan mutum ya zo yana shar da ƙarya, ka gaya ma mutum ɗaya da yake shar da ƙarya da ya kan labari. Na rantse muku da Allah, da awan masussuka ta fara kaiwa gargara. Ina rantse muku da Allah, rantsuwan da babu kafara. Za ku ce na faɗi wannan magana, da'awar shi ta fara tafiya. Shi yasa duk hujjojin da yake takama da su babu. Duk hujjojin da ya takama da su babu.
Yanzu misali mu koma kan maganar Malam Tijjani Yusuf Guruntum da yake cewa yawun budurwa yana ƙara kaifin hadda. Kaga shi masu suka da ya tashi magana me ya ce? Sai fassara abin da cewa budurwa yana nufin budurwar da kaje kana nema. Budurwar da kaje kana nema ba matarka ba. Kowa ya sani cewa in dai mutum ya cika wayayye ba yadda za a ce yana mu'amala da matarsa bai sumbanci bakinta ba, ya yi mata kiss. Sai dai in ba gidaje ne irin ba gidaje masu suka. Amma kowa ya sani in dai kai aure to wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, daga cikin jin daɗin mu'amala da matarsa akwai sumbantan bakinta. To shi a cikin wannan lecture nashi da yawa wannan magana yana maganan budurwar da ka aura, ba wai ho budurwa da ka je nema ba. Dan Allah wani mahaukaci ne zai je ce maka je ka sumbanci matar da ba taka ba? Amma kaga shi a haka ya fassara. Yanzu wani adalci ne? Amma yawun bakin budurwar matarka ba taka ba taka budurwa, yanzu manzon Allah da kansa ya kwadaitar da mu ya ce mu ringa auren ƴan mata. Kuma Allah da kansa ya kawo a cikin Qur'ani yake cewa zai haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata, sai ce sayyibatin, sai ce wa abkara. Daga ciki akwai wato zaurawa, sannan akwai budurwa. Kaga Qur'ani ma ya kawo batun maganar budurwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku yi aure ku auri budurwa ta yi wasa da kai, kai wasa da ita. To daidai lokacin da zaka kuma Allah da kansa ma ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa qaddimu li anfusikum. Lokacin da za ku je Allah ya ce dole sai kun gabatar da wani abu. Misali cikin ayan Qur'ani, bari mu ɗauko ayar dan da ka gane cewa wannan abin da yake ba wai izgilanci yake wa Malam Tijjani Guruntum ba, yana izgilanci ne wa Alƙur'anin da yake cewa yana kanta. Da Allah yanzu dan Allah kai a matsayinka na mabiyin masussuka, kana zuwa shafin sa ne ka ji zage-zagen da yake, ko kuma kana zuwa shafin sa ne ka ƙara da abin da aka faɗa na addini, inda kake daidai ka ya, inda kake daidai ka ƙara, inda baka daidai ka rage. Kana zuwa shafin sa ne ka koyi yadda ake sallah da tsarki? Ka taɓa fahimtar in a matsayinka na mabiyin masussuka ka taɓa koyon tsarki da alaula a wajensa? A matsayinka na mabiyinsa tsakaninka da Allah ka je kai nazari. Ka taɓa zuwa ka koyi tsarki da alaula a shafinsa? Ka taɓa zuwa ka koyi yadda ake sallah a shafinsa? Ka tambayi kanka. Ka taɓa zuwa ka koyi yadda hanyoyin da zaka bi kai ka zama malami, ba wai ka zama jahili sai abin da aka faɗa maka ba? Ka taɓa zuwa? Kenan me ke kai ka shafin? A'a, Malam Tijjani Yusuf Guruntum, a'a ya zagi yan ɗarika, dama muna neman wanda zai rama mana. To yanzu dama ku duk malaman naku ba mai iya rama muku sai masussuka. Eh? Yanzu ka je ka juya mai magana. Kaga yanzu da zai kai ka kotu, duk da kai ka tanaji kana da wayanda suka tsaya maka. Ko menene ka ɗauko hoton shi kasa, da Malam Tijjani Yusuf zai kai ka kotu zaka ba za ka sha ba. Saboda na fahimci a rayuwar ma baka san komai ba. A addinin baka san komai ba, a cikin dokar ƙasar ma baka san komai ba. Dan dai da a ce ni kama wannan, Allah sai na kai kotu. Saboda magana ta ce ka juya, kaman sharri, ka ce na ce a dinga zuwa ana neman ƴan mata, ana sumbantan baki, yawun bakin su. Ni kuma alhali abin da nake nufi budurwa wanda ka aura a matsayin matarka yawunta yana ƙara kaifin hadda. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ce nisa'ukum harsul lakum, ba ga aya cikin Qur'ani ba. Allah ya ce matanku gonakinku ne, fa'atu sai ce harsakum annashi'tum. Ku zo wa gonakinku yadda kuke so, ma'ana ku yi mu'amala da matanku yadda kuke so. Sai ce me? Wa qaddimu li anfusikum. Eh, ba gashi ba? Fa'atu harsakum amna shi'tum. Eh, wa qaddimu li anfusikum. Wato ku yi aikin da zai amfane ku na abin da zai taimaki lahiran ku, kuma ku nisanci abin da yake saban Allah. Ku qaddimu li anfusikum, ku gabatar da wani abu. Kenan dole a lokacin da zaka yi mu'amala da matarka akwai wasanni, akwai sumbance-sumbance, akwai taɓe-taɓe, kamar yadda kowa ya sani wannan abu ne wanda ba za a ɓoye wa kowa ba. Zai gaya min cewa shi yanzu a matsayin shi na masussuka, tun da ya auri matansa bai taɓa kiss ɗinta ba, sai mu ce kai cikakken bagidaje ne. Baka taɓa sumbantan bakin matanka ba? Eh, tun da kake kai masussuka ka taɓa sumbantan bakin matanka ko baka taɓa ba? Ka gaya wa duniya, ka fito ka gaya ma duniya wannan amsa. Da haka mutum ya ce yawun bakin budurwa, yanzu komo a ɗabi'ar Hausa, ƙasar Hausa, ko a ɗabi'ar ƙasar Hausa abin da muke yi shine idan aka ga mutum bai da natsuwa sai a ce a mai aure. Da Allah yanzu wannan ba ɗabi'a bace namu? Sai a ce kuma shi aure zai natsu. That means ashe auren budurwa yana sa natsuwa. To kenan ashe da ya ce yawon bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, a ɗabi'a na ƙasarmu na Hausa shine idan mutum aka ga haddan shi yana rawa sai a ce ya kamata a mai aure saboda haddan shi ta zauna. Duka muna da wannan ɗabi'an, kowa ya sani. Sai a ce a mai aure saboda haddan shi tana rawa, bai da cikakken natsuwa.
Kuma wannan natsuwar da Allah yake magana, da ake magana cewa in ka auri mace zaka samu cikakken natsuwa. To ai hadda ma, kaifin hadda ba yana cikin natsuwa ba? Yana cikin natsuwa. To Qur'ani ma sai da ya kawo wannan. Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha, sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa ne muka halitta muku mata daga kawunanku. Sai muka sanya shi wannan matan da muka halitta muku waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, muka sanya ƙauna da jin kai tsakaninku. Allah ya ce inna fi zalika, wato muka sanya ƙauna litaskunu ilaiha, ya ce mun halitta muku mata ne ku aure su domin ku samu cikakkiyar natsuwa da su. To idan na ce yawun bakin budurwa na ƙara kaifin hadda, yana nufin wani al'amari ne da yake nufin mu'amalarka da aure yana baka natsuwa ta fuskan ka samu cikakkiyar kariya a haddanka don ka samu natsuwa ta yadda haddanka za ta ci gaba da zama. Wannan kuma fahimtar sace ba aya bace, ba kuma hadisi ba ne, fahimtar ce ta iya fahimtar kai bambanta da fahimtarsa, kuma ba cewa dole sai kai haka ba. Amma yanzu gashi nan abin da ka ba wa matasa, madadin kai da kake cewa shi ya yada batsa, kai fa kai yanzu kake yada batsa, domin abin da suke faɗa, abin da ka dora su a kai, na rantsi da Allah, duk abin da mutane suka zagi mutane a kai suka ci mutuncin su, kana da kwamushu. Duk cin mutuncin da ake wa mutane kana da kwamushu. Wallahi kana da kwamushu. Yanzu malamin addini da yake da'awan shi mai bin Qur'ani zalla ne, mai bin Qur'ani fa mutum ne wanda aka san shi mai natsatse, mai bin Qur'ani mutum ne wanda aka san shi da adalci, ko da an zage shi zai bi abin da Qur'ani yake cewa, wato gashi wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Misali kaddara ma an zage ka, a matsayinka na mabiyin Qur'ani mai Allah ya ce maka? Wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Ai muna so ka tabbatar man da kai mabiyin Qur'ani duk wa'annan ayoyin ka ya kamata ka ringa aiki da su. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idan an maka daidai da mummuna Allah ya ce ba za su yi daidai ba. Mummunan aiki da kyakkyawan aiki Allah ya ce ba za su yi daidai ba. Sai ce idfa billati hiya ahsan. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe mummuna da wa? Da kyakkyawa. Ma'ana ka tunkuɗe, ka bi mummuna, wato ka bi kyakkyawa. Idan ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun. Allah ya ce sai ya zama an waye gari tsakaninka da wanda kuke da adawa da shi, ka annahu waliyun hamim, sai ga ya zama cikakken masoyinka ga ku tare da shi, saboda ya ka mishi, ya maka, ya zage ka, kai ka yabe shi, ya kushe ka, kai kuma ka wannan nashi. To amma da yake ka san mutum ne wanda na farko ba gidaje bai fahimci Qur'anin ba, ya ɗauka wannan harji da yake ta yi da sunan karatu ko hadda, akwai mahaddata da yawa kuma arna ne. Ga Pastor Yusuf ba yanzu ba haddan yake da shi ba, ba ga yana tilawan Qur'ani kuma pastor ne. Da aka haddan Qur'ani ba ita bace ba. Allah da kansa ma bai yi jawabin cewa in ka haddace Qur'ani ka sani ba, cewa yayi afala yatadabbaruna alqur'ana, sai ce am ala qulubin aqfaluha. Yanzu ba za ku zo ku yi tadabburin Qur'ani ba, ko kuwa a'a zuciyanku ne aka rufe. So da haka yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Duk wanda bai sha ba, duk wanda bai sha yawun bakin matarsa budurwa ba, to lalle an sha da shi. Yawwa, shine abin da muke fada. Da haka muna nan akan magana Malam Tijjani Yusuf Guruntum, ko muna so wannan maganar da yake yadawa haka muke so ta tafi. Amma ka faɗi abin da mutum ya faɗa, dan Allah kar ka canza. Amma da yake mutum ne ƙuda ne baya sauka sai akan datti, sai ya juya abin. Amma ku gaya mishi, na rantsi da Allah duk abin nan da kai kake yi wa malaman sunna, Allah ya ce wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina me kalla sanaktubu ma yaqulu, da yake cewa afara aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba amittakaza inda ar-rahmani ahada. Kalla, Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda. Allah ya ce za mu rubuta abin da ya faɗa. Wa namuddu lahu min al-azabi madda, azaba kuma tana jiranka. Wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina me, kuma in ka tashi tafiya lahira kai kadai zaka tafi. To saboda haka abin da muke tura na sako a nan shine, dan Allah kar ku fasa zage-zagen nan. Mu dai mun sani duk wanda ke bin malaman sunna babu jahili sai mai hankali. Amma wallahi mun sani duk wanda ke bin masu suka bai wuce ɗayan uku, biyu, uku. Ko dai ka ga mutum Kirista ne da dama ya tsana musulunci, kuma ku je ku duba comment za ku ga suwa suke mai comment. Ko dai ka ga ɗan shi'a ne wanda dama can sun gagara faɗa da sunna, amma suna neman mataimakin da zai taimake su su faɗa da sunna. Na uku, Sai mutanen Abdul Jabbar da suke jin haushi an wa Abdul Jabbar taron dangi, kuma sun san ahlus sunna suka yi tsaye akan wannan. Dan haka wa'innan in sun goyi baya masu suka ko musu uzuri, suna an caccaki shehunsa, an ci uban shehunsa. Mun ce ba mu yarda da Tijjani ba, mu yarda da Inyasu ba, mun caccaki wa'innan abubuwan, mun caccaki. Ko kuma kaga dalilin wannan ne yasa yake neman wanda zai huce mishi haushi game da wa, game da yadda za a yi a samu masu zagin izala. So amma abin da muke so mu gaya muku shine sako ne, sako ne in ya isa, ba wai komawa gefe zai yi yana da'awar cewa yana zagin malamai yana kafa hotunan su ba. Mu in kun duba shafin mu karatu muke, sai abin da ya kawo na karatu mu warware, kuma duk abin da za mu warware tsakaninku da Allah idan kuna bi kun ku adalci, aya muke kawo, hadisai muke kawo, mu warware. Kuma ku je ku duba in an warware yana magana. Yanzu da ya zo ya kawo batun maganan hadisai kaza kaza, ba da muke maganan hadisai 10 ba mu sa ka'ida ba. Idan da ya so ba sai ya cika ka'idan sai a amsa masa ba. Cewa muka yi ma ko Allah in ne ma yadda a zazzauna, ya ki yadda, bai yadda ba. To ashe kai da kake zuwa kake zage kake bin sa, mun san ba wai gaskiya kake nema ba, kana neman abin da zai sa a ci uban yan izala. To su kuma yan izala fa zagi bai da masu hujja ko ke iya firgita dan izala. Saboda haka ku gaya masa duk wannan zage-zagen yana da lokaci, kuma mu mun bashi time. Na rantse da Allah ku jira ku gani kuma. Saboda ai yanzu an zo tunda hujjojin yanzu zakule-zakulen hadisai daga cikin littafin Bukhari ya fahimci yanzu ba bi ake ba. Amma bari in yayi zagi za a bi, saboda lokacin Malam Tijjani Yusuf Guruntum ya fusata su, ya fusata su. Amma yanzu idan yayi zagi, tunda shi kasan nan dama Allah ya mana albarkan tarin jahilai, ta yadda in dai ka fito ka zo kana da'awa da zagi zaka samu mutane mabiya da yawa, mabiya zaka samu. Amma ai mu mun tura mashi muka ce a cikin da'awar da yayi na cewa ya yarda da hadisai, dan Allah ya amsa mana. Bari ku gani a shafinsa abin da ya zo ya saka. Ai daga cikin tambayar da muka yi gata, yanzu bari in saka muku bidiyon ku ji. Da muka ce, da ya ce wai shi a cikin hadisai idan hadisi bai karo da abubuwa guda uku ba, shi ba zai soki wannan hadisin ba, kuma shi bai da matsala da wannan hadisin, das min ya yarda da hadisin kenan. Idan kuma hadisi ya soki abubuwa guda uku, ya zo ya ci karo da abubuwa guda uku da ya lissafa, to shi wannan hadisin ba ruwan shi da shi, zai mangari wannan hadisin kamar yadda yake faɗa. Da Allah bari mu shiga shafin shi yanzu in kunna muku yanzu martanin da yayi. Sai ya fara da ya ji mun ce ya fara yarda da hadisai, bari ku ji abin da ya faɗa, wanda ya kamata jahilai da ake ribata su dawo su gane. Bari in sa muku yanzu dan Allah ku saurare ni, ku saurare ni ku ji, ku saurare ni ku ji da Allah. Ku saurare ni ku ji. Wannan mota yana dan bani damuwa. Mota yana dan bani damuwa wannan karan da yake yi. To akwai wani dan kalakatu da ya kira ni, sai ce waya za a ce wai dole addini sai da hadisai. Dan zo in tura ai mu ma da ya ce hadisai 10 ko? To dan Allah wannan saƙon za ku ji ta yanzu. Ba ma zan bata lokaci akan ta ba. Da ya ce hadisai 10, ba ya magana hadisai 10 kuma yanzu sai kuma yana maganan me sunan shi, ka'ida, idan an cika hadisai ya cika wa'innan ka'ida to ba ruwan shi da wannan hadisan ba, ko kuma a'a shi har jinjina wa hadisan yake. Kun ji fa abin da ya faɗa. To amma yanzu bari ku ji amsar da ya ƙara bayarwa, bari ku ji amsar da ya sake bayarwa, bari ku ji dan Allah. Ku ji.
Tambaya zan maido kan tambayar da na yi.
Na'am.
Satin da ya gabata muka ce duk wani hadisi da ya taɓa darajar manzon Allah ko ya kawo ta'addanci ko kuma ya ƙaryata aya Alƙur'ani, muka ce wannan hadisin ko a ina muka gama gane ba sai cikin Buhari ba. Muka ce in a ruwan bagaja, in a cikin kome ƙarya ne, amma duk maganar da bata yi wannan ba, ba ruwanmu da ita.
Gaskiya ne.
Ba za mu mangare ta ba. To tambayar da zan masu ko masu ƙarya sunna, yaya ko kuma yanzu hadisi in ya ci mutuncin manzon Allah ko ya ƙaryata aya ko kuma ya kawo ta'addanci, in dai ya riga ya inganta yana cikin Sahihul Bukhari, ko kuma kun yarda da shi? Tunda mun dai hiddo ƙarerayi ga nan cikin Bukhari, mun hiddo ta'addanci ciki, mun hiddo ƙaryata aya, ko kuma yanzu in dai wannan hadisin nan cikin waɗannan ingantattun littattafan naku yake, duk ƙazamtar da ke ciki ko kun yarda ko ya magana take?
To ai yanzu kaga yanzu magana ya fara canza ta ko ya fara raba su da alaka baya magana ɗaya. Kaga a baya cewa jinjina wa hadisi ma ya tsaya ya jinjina wa hadisin. Sai muka ce to me yasa bai ɗauko hadisin yana karanta tunda ya san bas hadisi ne misali ya ƙarfafa Qur'ani, bai ci mutunci manzo Allah, bai yada ta'addanci, me yasa irin wa'annan hadisan baya yadawa? Ai abin da muka faɗa kenan. Abin da muka faɗa kenan. Abin da muka faɗa kenan. Abu na biyu sai muka ce a cikin hadisan da ya ce suna umarni da ta'addanci ya kawo umirtu an uqatilan nashi, na taɓa bashi ansa akan hadisi na ce ba daidai ba ne. Muka kawo ayoyin Qur'ani da suke da alaka da wannan hadisin na umirtu an uqatilan nasi, har muka kawo aya cikin suratul Muhammad da Allah yake cewa wato ga nan da suna fa idza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqaba hatta idza afkantumuhum fashuddul wasaq. Annabi yayi yaƙin Badar, yayi yaƙin Uhud, yayi yaƙin Hunain, duk an kawo. Shin wa'innan yaƙe-yaƙen da annabi ya shi ma ta'addanci ne? Duk ayar da ta yi maganan yaƙi ita ma ta'addanci ne? Ai ban bai ba da amsa ba. Shine idan ka sa ka'ida ka ce ka fito da hadisan, to sai ka ji cewa sai ka ce an baka amsa, sai ka in an baka amsa sai ka bi ta kan wannan amsa. To baka bi ta kan amsar ba kuma, amma kuma kana insisting cewa wai ka fito da su. Na biyu aka fito aka ce ka zo a zauna da kai, fassaran kayi ba daidai ba. Wanda akwai ayoyi da muka kawo cikin Qur'ani wanda suna da alaka da wannan hadisan, ka fito? Baka fito ba. Ka yadda an zauna da kai, baka yadda ba. Ƙarshe cewa kai in aka zo aka zauna da kai ta'addanci za a maka. Daga ƙarshe ka ce sai dai ta online za ka yadda a zauna da kai. Shi ma wannan ɗin baka doge a kai ba. An amsa maka shi ma wannan ɗin. Amma ka yadda ka bayar da amsa, baka yadda ba. Kuma ƙarya ne ka ce baka ganin sakonninmu. Wallahi tallahi har amsa yana bayarwa. Wayanda suke cewa wai bai taɓa kula da ba, ƙarya ne. Sunana ne bai taɓa kira ba, amma duk abin da na faɗa zaka ga in washe gari sai kaga ya ba da amsa kai. Yanzu ba magana ba martanin da mashi ba, yanzu da safen ne ya ba da amsa akan wannan hadisin, shine wannan bidiyon. Ai mu muka mai martani akan wannan da Malam Abu Haisam da ni da sauransu. To ni ma yanzu ina so zan tura ƙalubale. Zan tura ƙalubale yanzu. Ina so bayan hadisai 10 da muka ce za mu ansa maka, sai muka ce wannan hadisan guda 10 iyakansu kenan, baka ba da amsa ba. Iyakan hadisai 10 ne baka yarda da su ba. Sannan wa'annan ka'idojin da ka kawo da kake cewa wa'innan ka'idojin in dai har hadisi ya ci karo da su ba ruwanka da su, mu ma akan ta muke, saboda duk malaman hadisi daga cikin ka'idar da suke sakawa dole hadisi ya zama bai karo da Qur'ani ba, dole ya zama yana ƙarfafa Qur'ani, dole hadisi ya zamanto cewa ya cika ka'idojin isnadi. Hadisan da ka ɗauko ka fassara ka ce sun ci mutuncin manzo Allah, ai sai ka zo a zauna da kai kamar yadda aka wa Abdul Jabbar, sai ka karanto sai ka ce to in an isa a warware maka, baka yi ba. Ta ya za a yi a fahimci haka kana nesa kana faɗin abin da ka ga dama? Sannan in mun zo mun zauna mun baka ansa ka sake tsallake ka ɗauko wani baka waiwayin wanda muka baka amsa akai. To ta ya za a fahimci gaskiya? Ta ya za a fahimci gaskiya? Hadisai 10 ka ce a baka amsa, sai muka ce iya 10 ne baka ba da amsa ba. Sai muka ce sauran kuma da ka kawo wanda baya cikin 10 da muka ba da amsa, shi kuma mai matsayinka a wajen su? Baka ba da amsa ba, amma kullum kana insisting hadisai 10. To mu ma yanzu ga ayoyi kaman guda 5 da za mu baka amsa, da muke so mu ma a fassara mana ita babu hadisi. Wa'innan ayoyin ina so a fassara mana ita babu hadisi. Ai na shashsha kawowa. Duk wanda ya fassara min, kaga shi bai sa ka'ida ba ko? To ni na sa ka'ida. Duk wanda ya fassara min ayoyin nan babu hadisi, ni kuma na yi alƙawarin daga yau na daina, daga yau, daga ran da ya ba da wannan ansar, duk wanda ya fassara min ayoyin nan guda 3, ayoyin da zan kawo, in dai an fassara su babu hadisi, hadisin walau ko a Bukhari ko a Muslim ko Abu Dawud ko Nasa'i ko Ibn Majah da sauransu ko Muwadda, in dai za a fassara min ayoyin nan babu hadisi, ni kuma na yarda daga yau na ba tafiyan hadisi. Na farko, aya ta fi sura ta farko shine tabbati da suratul Lahab. Allah da ya ce tabbati da abi lahabin wa tabba, hannaye biyu na abi lahabin sun halaka, shi ma ya halaka. Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, dukiyarsa da abin da ya tara bai amfanar da shi komai ba. Allah ya ce sayasla naran zata lahab, zai huru zai konu da wuta ma abociyar ruwa. Wa mar'atuhu, tare da matarsa am hammalatul hadab, wanda take ɗaukar kirare. Fi jidiha hablum min masad, a wuyanta akwai wani igiya na masad. Na farko tambaya da nake akan wannan aya, da Allah ya ce tabbati ya za abi lahabin wa tabba, dan Allah waye abi lahabin? Da ya ce hannayensa sun halaka, aikin me ya aikata hannayensa suka halaka?
Wa mar'atuhu hammalatal hatab, matarsa da take ɗaukan kirare, dan Allah mai tayi? Allah ya ce akwai igiyan wuta a wuyanta. Muna son cikakken wannan tafsirin babu hadisi. Sura ta biyu shine suratul Tahrim. Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahallallahu laka. Ya kai wannan annabi, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi marbata azwaji, kana neman yardan matarka. Shin menene annabi ya haramta wa kansa? Da Allah ya ce wa iz asarra nabiyyu ila ba'di azwaji, yayin da annabi yayi sirri da wasu shashe da matansa hadisa a wani labari. Wace ce wannan matan, kuma wani labari ne annabi ya sirri da matansa? Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi, yayin da ta ba da labarin ta tona asiri, Allah ya bayyana wa annabi, arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'da, ya gaya mata abin da sai ta yi, wasu kuma ya kawar da kai. Shin wani ne wani labari ne wannan? Ina son wannan ayin in an fassara, na rantse muku da Allah, inda da Qur'ani kusan dan rantse da Qur'ani, Allah ina rantsewa, idan sun fassara na rantse da Allah na aji Sahih Bukhari, na aji Sahih Muslim, zan dawo tafiya masu suka. Su fassara babu hadisi. Su fassara. Wannan sura ta biyu kenan ko? Ga ta uku. Dan Allah ku tura masu suka wannan saƙon, dan girman Allah. Dan girman Allah su tura wa masu suka wannan saƙon. Wannan sura ta biyu ko ta biyu kenan ko? To ga wata zan kawo. Zan kawo ga wata. Ga wata zan kawo. Zan kawo wata. Ga nan Suratul Ma'ida. Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba. Allah bai sanya daga bahira ba, wala sa'iba ko sa'iba, wala wasilatin ko wala wasila, wala hamin wala hamin da hamin. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kaziba. Da Allah menene bahira? Ita ma ina so a fassara min ita babu hadisi. Menene sa'iba, menene wasila, wale menene hamin? Suna fa da yawa, ni ma ayoyi 10 zan kawo wanda nake so a fassara babu hadisi. Amma yanzu zan kawo abin da ya sauka, sauran kuma a biyo ni bashi. Zan tattaro su in dai an fassara su babu hadisi. To na rantse muku da Allah, rantsuwan da babu kafara, zan bar tafiyan Bukhari da Muslim. Wallahi zan koma Qur'ani zalla. In dai an fassara su. In kuma ba a fassara su ba, to a dawo a tuba wa Allah, a dawo a riƙe hadisan manzon Allah. Hadisan kuma da kake cewa sun ci mutuncin manzon Allah, akwai ayoyin da in ka musu mummunan fassara haka za su tafi akan irin wannan kallon za a musu. Kuma akwai su zan kawo, in mutum ya musa zan kawo ayoyin da in ka fassara su a irin wannan shi ma ya ci mutuncin annabi. Haka muna so ku gane cewa in ka fassara maganar mutum, magana ce misali ko mutum ya yi ta ba ma aya ba, idan maganan nan tana da wa tana da fuska biyu, me ake cewa wato me sunan shi ba me fuskan da me ake me harshen damo, magana mai harshen damo, mutum na iya ɗaukan mai kyau, yana iya ɗaukan ta a fuska mai kyau, yana iya ɗaukan ta a fuska mara kyau. To fa irin wayannan hadisan ne sai a zo a fassara su a fuska mara kyau, da madadin ya ɗauki fuska mai kyau sai ya ɗauke ta a fuska mara kyau. Sai jahilai su ringa tunanin an zagi annabi ne ko kuma magana ce wanda yake ci mutunci. Yanzu ga akwai hadisin da ya ɗauko na Sheikh Haifan, hadisin wallahi bai karasa ta ba, da ya karasa hadisin fikihun da ake so a isar a hadisin wallahi yana da yawa. Amma ina ji yana gani yana ku ce mishi duk maganar da zai yi dan Allah ya daina datse ta. Idan ya isa ya daina datsewa, ya dinga sa ta complete, in hadisi ne kawo ta complete. Kuma idan ya tashi fassara kai ya fassara da ra'ayinsa, ya fassara da yadda malaman hadisi suka fassara, kaga in zai samu gurin da zai soku sunnan manzo Allah. To a taƙaice wannan yana daga cikin sakona. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu. In Allah ya da sauran ayoyin ma zan zo in bidiyo akan su, zan kawo su kuma tahaddi ne. In an fassara mun su babu hadisi, to na rantse da Allah ni ma wallahi zan koma tafiyan Qur'ani zalla. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Yan uwa ku yi haƙuri, a maganganun ne sun yi zafi, kuma na ga ana yawan maimaita, sai na ga ya dace dan bata kansu, kuma na bata kansu. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum.